Wal yasfahu, su kauda kai su koma su ci gaba da aiwatar da abin da suke aiwatarwa na alkhairi. Allah ce kar ka manta, kai da aka bakanta ma rai, aka bata maka rai, kace ba ka ƙara yin aikin alkhairi wanda ka saba yi, an ce kai haƙuri, ka ƙi yin haƙuri. Kai da aka ce kai haƙuri, ka ƙi haƙura, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ashe ba kwa wa Allah laifi? Shin daga shi ba wanda bai taɓa ma Allah laifi ba? In dai akwai wanda bai taɓa wa Allah laifi bai ɗaga hannunsa, ni dai na wani aljihu.
Allah biya.
Wala na wani aljihu. Na mai da shi aljihu. Don me? Na san saɓan ba ina yi. Fata dai Allah ya karɓi tuban mu. To idan kai kana saba wa Allah kuma Allah na maka afuwa a matsayinsa na shi ya halice ka, to kai din wane ne da abokin halitta irin ka zai bakanta ma rai amma ba za ka yi masa afuwa ba? Kar ka manta ba kai ka yi shi ba, baka halicce shi ba, baka ba shi ci ba, baka ba shi sha ba, sutura da yake sa ba ka masa ba, wurin da yake zaune ba kai ka masa ba, kai ka ɗauka ma duka kai ka masa. Kai ke ciyar da shi, kai ke shayar da shi, kai ke tufatar da shi, inda yake zaune nashi ne, naka ne, aure ma da yake da shi kai ka masa. Shin kai ka halicce shi? To Allah da ya halicce ka kana saba masa yana maka afuwa, kai an saba maka an ce kai afuwa, ka ƙi afuwa. Anya ɗan uwa muna so mu tsira kuwa? Kenan ɗan uwa idan mun kalli ayar, duk mai so Allah ya masa afuwa ya fara yin afuwa ga wa? Ga ɗan uwan shi. Idan kana neman afuwar Allah ɗan uwa, yi ma ɗan uwanka afuwar laifin da ya maka. Idan kuwa ɗan uwanka ya bakanta ma rai kace kai har duniya ta nade ba sulhu tsakanin kai da shi, to kenan har duniya ta nade babu sulhu tsakanin kai da Allah kenan.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa mu yi hattara, ɗan uwa mu yi taka tsantsan, ɗan uwa mu koma wa bautar Allah tsantsa, mu yi ta istighfari. Sai malaman suka ce wannan aya ta sauka ne akan Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Abubakar Siddiq, khalifa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda yasa ya wannan rantsuwa aka ce daga cikin waɗanda suka jefi Aisha, Allah ya kara mata yadda, da kalma ta cewa ta yi zina, akwai wanda ake cewa Mistahu. Shi kuma Mistahu dan uwan Abubakar ne. Sannan ita kuma Aisha, kar mu manta, ya ce gawa ga Abubakar, diyar manzon Allah, ya ce ga Abubakar, ita kuma Aisha matar manzon Allah ce. Saboda wannan magana da wancan Mistahu yayi, Allah ya kawo batu na cewa ya wanke laifin da ake cewa ta yi ba ita ta yi ba. Saboda haka sai a janye maganar. Bayan an yi wannan, manzon Allah ya isar da saƙon, kowa ya ji. Sai Abubakar ya ce to kai tun da har da kai aka sa hannu wajen cin mutuncin ƴata, daga yau abin da nake baka na tallafi na janye, ba zan ƙara baka ba. Aka yi kai aka yi aka yi ta bashi haƙuri, ya ƙi haƙura. Kwatsam ran nan sai ga wannan aya ta sauka. Sai Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a'a, lalle ina buƙatar afuwa wajen Allah, ina buƙatar yafiya, ina buƙatar Allah ya ma afuwa, saboda ka na janye wancan rantsuwa da ni, kai daga yau ka zo ka riƙa karɓa abin da nake baka. To mu je, ta faru akan Abubakar, ta sauka akan sa, amma a yau ma ayar tana aiki.
Ƙwarai kuwa.
A yau mai suna yau ayar tana aiki. Duk yadda wani zai bakanta maka rai, to kar wannan bata ran da ya maka ko bakanta ran da ya maka ya sa ka janye dan tallafi da kake bashi, gudunmuwa da kake bashi, taimakon da kake bashi. A'a, ka taimaka masa dan Allah. Wancan kuma abin da ya maka yayi ma ne ko kuma ya saba wa Allah, ya rage gare shi, ko ya tuba wajen Allah ko kar ya tuba, wannan kai dai babu ruwanka. Allah ya ce mene? Ina muke ne? Wallahu ghafurun rahimun. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka mana gafara, ka ji kanmu. Na'am, ya Allah ya ce gaba, al-rahma, innal ladina.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Yaushe ne?
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Kuma
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Kuma
الخبيثات للخبيثين والخبيثون
Ghafilatil mu'minat, lalle waɗanda yarmuna suke jifan almusanati katangaggun mata, alghafilati waɗanda sun gafala game da abin da ake ce mazina, ba aikin su ba ne, ba su gada ba kuma ba sa yi, almu'minati waɗanda suke masu imani na haƙiƙa. Allah ce masu jifan irin waɗannan matan na kirki da miyagun maganganu, Allah ce lahum azabun azimun, suna da azaba wacce take lu'inu fid dunya wal akhirah, an tsine masu tun daga nan gidan duniya, haka lahira ma tsinannu ne. Walahum azabun azim, Allah ce suna da azaba wacce take babba. Allah ka mana tsari da shigarta. Yaushe ne za su shiga wannan azaba? Allah ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, wuni ne wanda harsunansu za su ba da shaida a kansu. Dan uwa ka kula, harshen ka zai ba da shaida abin da ka aikata, inji Allah. Idan harshe ya fara ba da shaida sai ya fara ƙarya, sai a rufe shi. Da baki ya fara ƙarya sai a rufe shi, kamar da Allah ke faɗa cikin suratu Yasin: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Abinda suka kasance suna aikatawa, bakunan su za a rufe bakin, hannu da kafafu za su ba da shaida. Allah ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harsunan su za su ba da shaida akan su, wa aydihim da hannayensu, wa arjuluhum da kafafunsu, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Dan uwa, idan kana so ka aikata aikin da ba za a san kai ba ranar gobe kiyama, kar ka je wajen yin aikin da kafarka. In dai za ka je da ita, to za ka ba da shaida. Idan kana so ka yi a ɓoye Allah bai san kayi ba, kar ka je da hannayenka, za su ba da shaida ranar gobe kiyama. Idan kana so ka yi aiki Allah bai san kayi ba, ba za a ba da shaida akan ka ba ranar gobe kiyama, to fatar jikinka duka ka kwabe ta. Dan Allah ya ga mana wata ayar, julud ma fatu waɗannan za su ba da shaida abin da ka aikata. Fata za ta ce an yi kaza da ni. Dan uwa, kana da hanyar da za ka sha? Ba ka da inda za ka tsira. Kawai tuba ita ce mafitar kawai. Allah ta'ala ka taimake mu da tuba, Allah kuma ka karɓi tuban mu. Allah ce yawma idin, a wannan rana, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah zai cika wa al'umma sakamakon aikin da suka yi na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma lalle bai a wannan ranar za su gane cewa Allah fa shine gaskiyar da babu ja a kanta. Kuma ku sani, alkhabisatu lil khabisin, munanan kalmomi suna fitowa ne daga munanan mutane. Wal khabisuna lil khabisat, miyagun mutane suke furta miyagun maganganu. Wa tayyibatu, daɗaɗan kalmomi, lit tayyibina, suna fitowa ne ga mutanen kirki. Wa tayyibuna, mutanen kirki, lit tayyibati, suke furta daɗaɗan kalmomi. Ko kuwa ka ce alkhabisatu, matan banza, lil khabisina, suna daidai da mazajen banza. Wal khabithuna, mazan banza, lil khabisati, sun fi dacewa ga matan banza. Wa tayyibatu, mata na kirki mumine salihai, suna daidai da lil tayyibina, mata ko kuma maza na gari. Wa tayyibuna, maza na kirki, lil tayyibati, abokan haɗin su su ne mataye na kirki. Ula'ika mubarra'una mimma yaquluna, mutanen kirki ba su ba abin da mutanen banza suke faɗa kansu na cewa sun yi zina. Lahum maghfira, Allah ce masu imanin nan, mutanen kirki nan, suna da gafara, ma'ana rufe laifi, wa rizqun, da kuma arziki wanda yake karimu na mutunci. Allah ta'ala ka azurta mu da shi. Sai mu ce lokacin ya riga ya cin mana. Sadaka lahu lazim. Abin da muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka yi mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da mota maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana suna zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu Mu da muke tare da su, Allah ka mana arziki cikawa da imani.
Ku dan gyara.
Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Ko ɗalibai da muke musan neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Dukkanin mu kowa da bukatun sana alkhairi, Allah ta'ala ka biya masa. Ku karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana. Allah shi biya bukatu. Allah shi biya bukatu. Masha Allah, Allah shi biya bukatu. Amin. Albarka alqur'ani. Allah shi biya bukatu. Allah shi biya bukatu.
Na gani kenan ko masu ɗaukar hoto amma na gani ko bidiyo kenan ake kiransa. An zo da niyyar a jarraba a ga kamun ludayin abun, ma'ana ta yaya abun zai kasance. Idan Allah ta'ala ya sa abun ya samu karbuwa yadda ya kamata, to insha Allah za a ci gaba da aiwatar da hakan. Amma dai gaskiyar magana, an samu gudunmuwa ta ɓangaren mu, sai an samu haɗin kai ta ɓangaren mu, sai an samu yarda ta ɓangaren mu, sai mun ƙaurace ma kai komo da kuma menene, sai mun samu cikakkiyar natsuwa da kuma mai da hankalinmu zuwa ga abin da ake karantar da mu, saboda shi ci gaba in ya zo karɓarsa ake hannu biyu, a yi fatan Allah ya kuma ya kawo abin da ya fi haka. Muna fatan Allah ta'ala yadda aka fara, Allah ka sa abin ya wuce haka, Allah ya ƙarfafa abin, Allah kuma ya kai shi inda ba mu yi tunani ba. Saboda haka sai a zauna zaman shiri na yau. Dai ga alama an samu 'yan damuwoyi da yawa. Da Allah yaran da masu abin nan, na yau an samu damuwoyi, damuwa ma ba wai 'yan kaɗan ba. Waɗannan yaran da ke kai komo, domin Allah sai an yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a kansu. Malam Suleiman, kai ma ka cika kai komo, kai ma sai ka yi hatara. Saboda haka duk wani wanda zai ba da matsala a wajen ɗaukar hoto ba son matsala sa ake ba insha Allah. Saboda haka wannan ci gaba ne ya zo mana, sai mun riƙe abin da hannu biyu da Allah, kuma kasance masu ladabi, masu da'a, masu biyayya. Insha Allah ci gaba ne, muna fata Allah ta'ala ya ƙara ciyar da mu gaba. Na yau da ya kasance zakaran gwajin dafi, in Allah ya kai mu gobe da izinin Allah, sai ya kasance shine za a yi abin gadan-gadan in Allah ya so ya yarda. Allah ta'ala ka shige mana gaba. Mu karanta kul huwallahu kafa uku akan malamin mu da ya gaba. Allah ya kyautata makwancinsa, Allah shi yafe masa kurakuransa, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci bayansa, zuriyar da ya bari a bayansa da tamu Allah ka mata albarka, mata da ya bari a bayansa da namu Allah ka masu albarka, makarantu da ya bari a bayansa Allah ka ba su kyakkyawar kulawa zuwa ran da kiyama za ta tsayu. Mu karanta kul huwallahu kafa uku akan wani bukatu na alkhairi, Allah ta'ala shi biya mana. Ayatul Kursi, laqad ja'akum tare da li'ilafi, bukatun wasu bayan Allah na alkhairi Allah shi biya. Fatiha tare da idza ja'a, bukatun wasu bayan Allah na alkhairi Allah shi biya. Falaki tare da Nasi, sharrin mutum, sharrin aljani, sharrin abin halitta baki Allah ya mana maganinsa.